In dai aka yi maganan ciwon hanta ko ciwon ƙoda, to a duniya kaf akwai itatuwa guda uku da masana maganin gargajiya da masu bincike akan tsirrai na zamani suka tabbatar da tasirinsu. Wannan itatuwan guda uku kusan babu sama da su in dai a cikin maganan ciwon ƙoda ne ko kuma maganan hanta. Ice na farko shine dandelion. Dandelion da Larabci ana ce masa alhandaba, alhandaba. So da French shi kuma suna ce masa pissenlit, pissenlit. Wannan shine sunansa na French. Wannan icen yana da matuƙar tasiri a cikin abin da ya shafi ciwon hanta ko kuma ciwon ƙoda. Akwai yanda ake sarrafa shi. Ice na biyu shine milk thistle, wanda na gama baku labarin cewa yau da asuba aka tura min WhatsApp cewa an samu milk thistle. Milk thistle ice ne da duniyar magani ta sallama masa wajen ƙarfin tasirinsa wajen ruguza cutar hepatitis, cutar da take da alaƙa da aikin hanta. Wannan da Larabci ana ce masa shaukul halib. Milk thistle da Larabci ana ce masa shaukul halib. Sannan da French shi kuma ana ce masa Chardon-Marie. Chardon-Marie shine sunansa na French. Ku yi haƙuri in ban faɗi sunan French ɗin da kyau ba, ni ba jin French nake yi ba, amma dai haka naga sun rubuta suna kiran shi. Sannan ice na uku da duniya ta sallama masa wajen ƙarfin aiki a cikin abin da ya shafi rugurguza wato dutse na ƙoda, a cikin abin da ya shafi magance matsalar hanta, shine Phyllanthus amarus. Phyllanthus amarus. Wannan Phyllanthus amarus ɗin, a kwanakin baya na ga wani dakta daga Gombe, kaga na manta da sunan daktan nan, kuma akwai littafin da ya rubuta ma, ina ga ina da shi a nan, Dr. Wali Gombe, na Dr. Wali Gombe, inda yake faɗan amfanin Phyllanthus amarus ga wato ainihin ƙoda, ga wato ainihin hanta. Shi wannan Phyllanthus ɗin, so da Larabci ana ce masa hashishatu taksirul hasa, hashishatu taksirul hasa. Sannan wasu a Larabcin kuma, musamman a cikin kasuwannin masu magani, in kana ƙasashen Larabawa, zaka ji suna ce masa inabu sa'labul hindi. Sannan da French ana ce masa Phyllanth amer. Ku yi haƙuri da pronunciation ɗina na French ɗin. So duka wannan itatuwan yanzu they are all available a shagon mu na Mika Spices Islamic Chemist da yake akan Faki Road, kusa da layin 'yan gwari. In Allah ya yarda, kamar yadda na gaya muku, masana magani na gargajiya sun tabbatar da tasirinsa. Misali, wannan Phyllanthus amarus ɗin, a ƙasar Hausa muna ce masa geran tsuntsaye, geran tsuntsaye. Sannan shi kuma dandelion ɗin, a ƙasar Hausa muna ce masa ‘'yar Fulani. A ƙasar Hausa muna ce masa ‘'yar Fulani. Wa'innan itatuwan suna da ƙarfin tasiri a cikin abin da ya shafi ciwon hanta ko ciwon ƙoda. Na har kullum Dr. Mika Hassan ɗan baiwa, ai sharing wannan bidiyo ɗin saboda ‘'yan uwa su amfana. Ko da ba za ka siya icen a wajen mu ba, ko da ba za ka siya magungunan a wajen mu ba, amma dai kai sharing ilimin saboda ‘'yan uwa su amfana. Mun gode.